Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka ji daɗin waɗannan labaran dangane da ci gaban da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake yunƙurin kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, ko kai ɗan ƙasar Mali ne ko na Burkina Faso, kai ma ka jira ka ji irin ci gaban da zai shigo ƙasarka a halin yanzu. Hakan ne ya sa ya ce muka ce ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu. Domin a yanzu haka, mai sauraro, na san ka san yadda wasu al'amura suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, masu daɗi da marasa daɗi. Wanda idan ba za ka manta ba, na san cewa ka san kowa daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar babban burinsa shi ne ƙasarsa ta samu ci gaba. Haka zalika, kowanne ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso babban burinsa shi ne ƙasarsa ta samu ci gaba. Sai dai kuma a halin yanzu ba komai ne yake taimakon ƙasashen ba face wannan haɗin kan da suke a tsakaninsu. Domin kuwa wannan haɗin kan shi ne yake ƙara tallafawa ƙasashen nasu su samu ci gaba. Wanda a yanzu haka ya kamata a ce kowa ya ringa bayyana ra'ayinsa a kan yadda yake ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ƙasa wadda aka buɗe taro na ƙasa wanda aka yi ta jire ba yau ba, to sai dai a jiyan Allah ya ga dama aka samu aka buɗe shi. Wanda kamar tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, 'yan CNSP sun so a zamana a yi taron nan, to Allah bai sa ba sakamakon ƙalubale da ƙasar mu ta fuskanta iri-iri. Kuma har yanzu takunkumai suna nan ba a hudda mu ba su. To kenan tana yiwuwa tunda pression ta yi yawa aka sa shi, tunda ni in ta tawa ce ma ni na ce da wannan babban taron a yanzu a dakata shi. To amma ni ban san abin da ke faruwa ba a Nijar. Don haka kenan yanzu dai an sa dai taron. Shi abin da muke fata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi taro lahiya, a ƙare lahiya, kuma Allah ya sa wannan taro shi ne zai sa gimshikin da za ƙasanmu za ta tafi gaba. Saboda ba yau ba ake tare-tare wannan irin taron, an yi Conférence Nationale wadda ita ce ta ba Nijar daman ta hau tafarki na demokradiyya, wanda a yau diya suke karewa 'yan rajin demokradiyya. Demokradiyyar nan a cikin shekarun waɗannan duka da ta shuɗa, ba abin da ta tsinana ma ƙasar mu ta Nijar sai dai talauci da rabuwar kai. Ababe dai ga su nan illa da ta ma ƙasashen mu na Afirka, ba Nijar kaɗai ba.
To wannan shine kenan magana da za mu yi. To a cikin wannan babban taro yawanci an gayyaci mutane da dama daga jihohi, an ɗora bureau kwamiti wanda shine zai kula da duka ayyukan da za a yi na taron, iya da shugaba, kuma hallo a ƙarƙashin shi akwai vice president, vice president hal guda nawa, takwas ne ko? To ina gani. Don ka après kuma kowanne an yi sous-commission, wanda su ma commission ne waɗanda su ma akwai ayyukan da aka ba su. To wayannan su ne za su je a cikin kwana 4, du 15 au 19 ne. Za su je in ya so su je su tantance abubuwan da ya kamata a yi a gani gimshikin da ƙasar za ta tafi a saman shi. To kafin dama a shi wannan babban taro a buɗe shi, kowace jiha ta Nijar an tuttura an ce su je duka su zaɓo delegate kinsu da saura, kuma su je duka kowa, kowace dai jiha abubuwan da yake damunta a je duka ko a tantamna. Kenan ba yau ba ne aka fara démarche cikin shi wannan babban taron da za a yi. To a cikin wannan babban taro da za a yi shine a nan za a zo a tantance duka ababen da za a yi na transition kin, yanda za a ɗora ƙasar bisa kan turba ta dimokuraɗiyya. Wannan babban taro an buɗe shi ne, shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani ya yi maganganu, ya yi jawabi a game da muhimmancin na taron. Bayan haka akwai kuma hallo jawabi wanda shi ma ya ɗauki hankalina, shine jawabi na gwamnan Yamai Asman Abdu Haruna, wanda ya ja hankalinmu sosai, ya jayo hankalin 'yan Nijar a game da muhimmancin na taron, kuma ya yi Allah wade, ya yi tir da ita wannan demokuraɗiyya wadda Nijar ta hau turbar demokuraɗiyya shekara 35. Kafin a yi wannan zaman taro, akwai zaman taro da aka yi na Conférence Nationale wanda aka shahi wata 3 aka shahi ana cacar baki a game da shi. Wannan wata ukun da aka shahi, wata 3 aka shahi ana cacar baki Conférence Nationale. Da wayan mu aka yi Conférence Nationale, mun san duka aktokin waɗanda duka suka yi Conférence Nationale kin. Waɗansu huskokin na 'yan siyasa a nan aka fara ganin su a Conférence Nationale. Babban muhawara ta ƙasa ko wadda Allah ji karan shi Professor André Salisu ya yi présider. To, muna da wayo, duk mun san abin da ya faru a gaban idon mu aka yi ita wannan Conférence Nationale kin. Mun san su wane ne acto, mun san duka irin maganganun da aka yi a cikinta. Babu dogon turanci da ba a yi ba. An ka dakuturori, an kawo profesorori, an ka duk wanda ka sani masana na Nijar da an ka su, an ka 'yan boko, an ka kaza, da an ka su gurin wannan conférence kin. To amma yanzu a shekara 35 bayan Conférence Nationale, ƙasar mu ina ta tafi? Bayan Conférence Nationale kin nan, ƙasar mu ta shiga cikin ƙalubale iri-iri. Da demokradiyya ta zo, to a lokacin nan ne kuma duka ƙasar mu ma ta ƙara koma baya. Duk waɗansu tsaffin kamfaninnika wanda zamanin Seyni Kountché, Allah ji ƙan ran shi, da Diori Hamani, Allah ji ƙan ran shi, muna da kamfaninnika a da. Amma tun da wannan conférence kin da aka yi ta aka ka démocratie, shikenan yawanci duka wannan kamfaninnikan namu Turawa suka ƙwace su. Aka zo aka sa mu cikin haraka ta tsari na, gashi da suna FMI, Banque Mondiale da sauransu. To, a lokacin nan ne aka zo aka yi dévaluation bayan conférence kin na franc CFA da sauransu. Ababe dai ƙalubale iri-iri. Kuma waɗannan aktokin waɗanda suka yi ruwa da tsaki tun daga wannan lokaci aka buɗe parti politique, parti politique. To su ne suka fara jagorantar Nijar, yawancinsu hal a yau hal a gobe su ne ake ta tahiya da les mêmes ancien système. Yawanci démocratie ba abin da ta kamo mu sai rabin kai na al'umma, sai talauci. To wannan su ne duka ababen da muka gada na demokrasiya. Shi yasa da aka yi juyin mulkin wannan aka yi shi na 26 juillet, 'yan ƙasa dafifin da suka fito saboda ƙayar da aka gasa musu a hannu ne tsawon shekara 13 na 'yan mulkin demokradiyya. Shi yasa suka fito dafifi, sun gani a lokacin nan a cikin kurkuku ne suke. Bakar wahala ce aka sha. To tun bayan mako wannan kin zaɓe na farko ma da aka yi na demokradiyyan, wanda Alhaji Muhammad Usman shine ya lashe zaɓe, ya kasance shugaban ƙasa na farko na Nijar na demokradiyya. Mulkin shi shi ma bai tafi ko ina ba, ya yi shekara shi 3, rikici ya barke tsakanin shi da su.
Da 'yan tarayya da shi da su Mahamadou Issoufou da marigayi Hama Amadou aka yi ta cece kuce, hali ya kai Ba'ara Mai Nasara ya zo dakatar da su, ya amshe mulki. Ba'ara Mai Nasara shi ma ana nan ya taso, shi ma iya neman ƙasa ya hudda ta daga cikin ƙalubalen da take, ya ɗora ƙasa bisa kan turbar da ya kamata ƙasa ta ci gaba. Shi ma 'yan siyasa suka yi ca, aka je aka mishi juyin mulki wanda ya sanadiyar rayuwar shi, aka halaka shi har lahira. Dauda.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin wannan ci gaban zai afku a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai a yanzu haka mai sauraro, fatan alkhairi shi ne ya kamata a ringa yi wa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a koda yaushe, domin suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun tafiyar da mulkin nasu daidai gwargwado ba tare da wani saɓani ba. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.